Yayin da ake tunkarar zaɓen Najeriya na 2027, yanayin siyasar ƙasar na ƙara ɗaukar zafi tare da fuskantar gagarumin sauyi, inda canjin sheƙar 'yan siyasa daga wannan haɗaka ko jam'iyya zuwa wancan ke neman birkita lissafi da tunanin kawo sauyi da talakawa ke mafarkin samu. A baya-bayan nan, babban abin da ya ɗaure kan 'yan Najeriya shine tawayen da Peter Obi da madugun Kwankwasiyya suka yi wa Atiku Abubakar, inda suka fice daga haɗakar ADC tare da sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NDC. A daidai lokacin da ake ganin haɗewar waɗannan jigajigan 'yan adawan guri ɗaya na iya kawar da gwamnatin Tinubu, wadda jama'a da dama ke cewa sun ƙosa da ita kuma suna neman sauyi. Wannan lamari ya dasa ayoyin tambaya a zukatan miliyoyin 'yan Najeriya, inda galibi ke cewa 'yan siyasa na yin wannan guje-guje ne domin cimma muradun kansu, ba wai don ceto talakawa daga ƙangin wahala da suke ciki ba. Shin mecece gaskiyar wannan magana? 'Yan siyasar Najeriya na sauye-sauyen sheƙa ne kawai don neman mulki ko kuma don fitarwa talakan Najeriya kitse daga wuta? To domin tattauna wannan maudu'i, shirin Gaskiyar Magana na wannan lokacin ya gayyato muku Dr. Habib Sale Mai Lemo, kakakin Kwankwasiyya na ƙasa, kuma muna sa ran shigowar ɓangaren wato ADC, wato Honorable Umar Sadiq UJ Jada, shine shugaban matasan ADC a jihar Adamawa. Muna fata nan gaba kaɗan ya shigo cikin shirin. Dakta, muna maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum, barkamu da.
To barkanmu dai. A Dr. Habib, me yasa madugun Kwankwasiyya da sabon abokin tafiyarsa Peter Obi suka yanke shawarar sauya sheƙa zuwa wata jam'iyya, musamman ma NDC da suke a yanzu?
Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ya ta tabbata da Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata da halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da farko zan fara gode wa Allah kuma in gode wa da wanda za ta ba mu dama tsokaci akan abubuwa suke tafi, musamman ita wannan tafiya ta jagoran mutane da yawa suke ganin ko kuma suke tambayar mu dalilin fitar ku daga ita wannan tafiya ta haɗaka zuwa wata jam'iyya sabuwa da ake ganin kamar rauni ne ga ita. Na farko dai, dukkan wanda yake Najeriya ya san halin da ƙasa ko kuma da shi jam'iyya ta adawa suke da ƙuduri na tabbatar da cewar ta hanyar tursasawa gwamnoni su da sauran ko kuma amfani da wasu wajen ganin cewar sai an wargaza jam'iyyu da su don kawai shi shugaban ƙasa ya zama shi kaɗai ne wanda takara ko kuma ce kawai take mulki a ƙasa. Na tabbatar kuma wannan shine babban dalilin da ya sa su gaggagan 'yan adawa suka yi tunanin cewar ya kamata a haɗa guri ɗaya domin kawo maganin wannan abu. Amma shi ne duk lokacin da kuma kai daga wani guri samu kanka a cikin wannan matsalar, kuma ka duba ka ga cewar lokaci ba zai baka dama ba ya zamanto ka sama wa 'yan Najeriya wata dama da za su iya yin zaɓe ko kuma su zaɓi abin da suke so, to dole ka yi tunanin cewar ya kamata ka koma gurin da kake ganin yake da sauƙin matsala, kuma don a guji wancan ƙuduri na ƙoƙarin tabbatar da cewar an wargaza 'yan adawa baki ɗaya. Abin da muka gani shine ƙudurin shugabancin ƙasa shine a tattara dukkan wannan jigajigan 'yan adawa guri ɗaya, sannan a yi amfani da kotu ko da wasu mutane wajen tabbatar da cewar ba a ma ba su dama ba, kuma especially ita jam'iyya ta ADC ma ba a ba ta dama ta shiga zaɓe ba. Kowa ya sani babu lokaci, kusan a yau daga yanzu da muke magana bai wuce 'yan kwanaki ba da dole dukkan jam'iyya ta miƙa sunaye ga hukumar ita ta zaɓe ta ƙasa, kuma duka-duka bai wuce kwana 20 da wani abu ba kowace jam'iyya sai ta tabbatar a kowane mataki ta fitar da 'yan takarkari. Na matsalolin da suke a cikin jam'iyyar ADC, har yanzu ba a da tabbacin cewa gwamnati za ta iya dama na yin wannan Yin wannan jam'iyyar sun da matsaloli. Ita kanta kotun koli damar da za ta yi hukunci akan buƙatu guda bakwai da ita kanta jam'iyyar ta shigar da su. Kuma an yi wannan hukuncin, watakila ya wadatar, ko ma wani ɓangare hukuncin ya kama, zai ba da dama na yin adawa su. But amma yanayi na yadda aka bi da shari'ar zuwa matakin kotun ƙasa, wanda ita ba kotun ƙasan koda ta yi hukunci, za a iya ƙara ɗaga shi zuwa Court of Appeal, daga nan kuma a ce a ƙara da Supreme Court. Wannan lokacin ba zai ba da dama ba, magana ta gaskiya, kuma babu nutsuwar ma a tsaya a yi abin da ya dace wajen tabbatar da cewar an fitar da mutum ɗayan da ake tunani zai iya ba da dama al'umma su zaɓe shi a kuma kawar da ita wannan gwamnati. Wannan gaskiya shine babban dalili da ya jawo a shi jagoranmu ya ga cewar ya kamata a duba jam'iyyar da take da a fili, wadda muka tabbatar da cewar ba ta da wata matsala, wadda kuma zai ba da dama ko da an samu wancan matsalar, da mu da ma 'yan uwan namu da suke can ɓangaren, ya zamanto suna da damar da za su iya mara wata jam'iyya baya ko su shiga ciki.
To amma Amma Dr. Habib, me za ku ce wa 'yan Najeriya da ke ganin cewa kun yi wasa da hankalinsu, ba wai alal misali kamar babu aƙida, burinku ne kawai ku samu mulki, ba buƙatan talakan Najeriya ba?
To, na farko dai ni abin da nake da shi, kusan akwai narratives ko commentary da mutane da yawa sukan yi, wanda ina ganin duk wanda yake Najeriya ya sani, duk wannan guje-guje yanzu da 'yan jam'iyyun adawa suke yi, suna yin su ne wani ba don raɗin kansu ba ko don so su yi da kansu, a'a, saboda yadda ita gwamnati ta mai da hankali wajen tabbatar da cewa sai ta rusa ita kanta demokaradiyyar, ta kuma rusa adawa. Wannan shine dalili. Ni da ku da kowa shaida ne a cewar jam'iyyar PDP, duk wanda yake da hankali ba zai iya zama a cikinta ba, saboda menene? An ƙi a ba ta dama ma ta tsaya da kafarta, an ƙi a ba ta damar ma ta iya fuskantar al'umma ba domin matsalolin da aka haifar mata a cikin gida. Haka ita jam'iyyar Labour, haka ita kanta jam'iyyar NNPP, da kuma sauran dukkan jam'iyyar da zaki iya tunani wadda take da prospect ko take da dama da za a iya cewa ko an tsaya an gina aƙida a kanta ko kuma an gina abubuwan da za a yi a kai. Wannan shi ya jawo 'yan siyasa dole suke neman gurin da za su guji wancan ma babbar matsalar da ita gwamnati ta zo da ita. Kuma in kika lura misali, ko ita kanta ADC, ai ba ita aka fara yin magana yin haɗaka a kanta ba, sai da aka tafi jam'iyyar SDP. Daga baya aka yi tunanin dole sai an ƙirƙiri wani tsari wanda ita kanta gwamnatin ma ba za ta iya sanin ina 'yan adawa suka sa gaba ba. A lokaci guda kawai aka je an ce an koma ADC. Kuma in za ki iya tunawa, akwai tsari na ADA wanda ita ce da ake tunanin za ta zama, wadda ita kuma gaba ɗaya ma da gwamnatin ta san cewar ga abin da ake tunani, ta ma hana ta rajista baki ɗaya. So saboda haka a wannan magana, wayannan mutane samu wa 'yan Najeriya da ko zaɓe ko kuma su samu dama ma da za su iya zaɓar wani wanda zai iya kawo ƙarshen mulkin ita wannan gwamnati. Saboda haka ina tabbatar muku da cewar, especially magana ta shi Madugu, tafiyarsa, har ga Allah, Allah ya sani, da zuciya ɗaya ya tafi, kuma duk decision ɗin da yake yi na ƙoƙari a kaucewa dukkan wancan matsalolin ne, kuma na hana ya zamanto gwamnati ba ta da wani abokin adawa a wannan zango na yin zaɓe da aka sa a gaba.
To amma Dr. Habib, Dr. Habib, wasu za su iya cewa ai an zo an cimma matsaya ne a dunkule a jam'iyyar ita ADC a matsayin haɗakar jam'iyyar adawa domin a cire Tinubu daga mulki. Shin me yasa ba za a dunkule a ita jam'iyyar ADC ba idan har burin wato su waɗannan jigajigan 'yan adawan shine su dunkule wuri ɗaya domin su samar ma talakan Najeriya sauyi?
To ai kamar abin da na gaya miki ne, idan ya zamanto cewar dunkulewar ba za ta yi amfani ba, ai babban dai burin shine a tabbatar da cewar an ba wa 'yan Najeriya zaɓi, saboda duk wannan turancin da ake yi, ai shugabannin nan ba su ne za su zaɓi kansu ba. Al'ummar Najeriya su ne za su yi wannan zaɓe, kuma su ne za su yi duk abin da za su tabbatar da cewar sun canja gwamnati. Idan ya zamanto babban burin shine a bawa al'umma dama ya zamanto akwai platform ko wani doro da za a iya tsaye da ɗan takarar da ya dace Ya fito ya fafata da ita wannan gwamnati, sai ya zamanto shi kan shi wannan doron ko platform ɗin yana fuskantar ƙalubalen da watakila a da hasashen mai hasashe zai iya yiwuwa ya zama wata dabara ce da gwamnati ta yi ta haɗa ma 'yan shugabannin adawa guri ɗaya, kuma a yi musu duka ɗaya ta yadda ma babu wanda ma zai iya fitowa da sanin cewar daga lokacin da aka ba da rijistar zaɓe ga hukumar zaɓe, babu wani ɗan adawa da isa kuma ya canza jam'iyya ya koma wata jam'iyyar idan wannan window ɗin. To idan jam'iyyar tana da matsala, an riga an yi locking a nan, babu wani abu da za ka iya yi. Wataƙila kuma ka je ka goyi bayan wanda daman can gwamnati ke da shi a wani jam'iyyar, ya zama ba da alternative na mutum. To wannan tunanin tsakani da Allah da ganin cewar matsalolin da ake da su da lokacin da ake da su ba zai ba da dama a samu yanayin ma da za a iya tsaye da takara, kuma matsalolin cikin gida la'alla wataƙila su ma ba a yi tsarin da kamar ni misali ko jagora na da ya shigo cikin haɗakar nan, ya kamata a ce akwai tsari da ya nuna masa cewar ga abin da expecting ya yi, ga irin da ake expecting ya bayar, kuma kowa a cikin ya taru akan wannan tunanin daban. Amma a misali ba da tsari na takara ma ga yadda za a yi ba. Matsaloli da yawa in ka duba ba a da lokacin warware sun da zai ba da ba 'yan Najeriya platform ɗin da za su iya yin zaɓe a kan shi. A wannan kuma shi ne babban dalili da ya sa aka ga ya kamata kawai a jam'iyyar da ba ta da matsala, kuma abin da zai sa a gaba shi ne ƙudurin yin abubuwan da za su tabbatar da cewar an tura wannan gwamnati. Wala Allah idan ita waccan jam'iyya ta ADC ta samu kanta, wannan duk ba zai hana kuma a ƙara samun fahimtar cewar me ya kamata a yi ba. Za ki iya tunawa cewar ko a zaɓen da ya wuce akwai suka zaɓi ɗan takarar jam'iyya guda ɗaya, suka ce su ba ma lalle ba ne su tsaye.
Haka, to a yanzu ba mu samu shigowar Honorable Umar UJ Jada ba, amma ana min isharar cewa mun samu shigowar Abdulrashid Shehu, shine mai magana da yawun Atiku Abubakar na jam'iyyar ADC. Barka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abdulrashid, shin me ya faru ne waɗannan jigajigan adawa Kwankwaso da Peter Obi suka raba gari da wato Atiku Abubakar inda suka garzaya jam'iyyar NDC?
Eh, ƙwarai da gaske abin ya zo mana da mamaki, ta wani kuma ɓangare bai zo mana da mamaki ba. Domin idan al'umma za su yi tuna, za su ga cewa tunda shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar aka kammala zaɓen shekara ta 2023 yake shelar cewa ƙwarai akwai buƙatar jam'iyyun adawan nan su zo wuri guda, musamman su jagororin waɗannan jam'iyyu, domin tunkarar shugaba Bola Ahmed Tinubu, saboda ya san cewa a matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa akwai ƙwarai babban ƙalubale ga 'yan adawa idan har aka ƙara koma wannan zaɓe, wannan yayi nan, wannan yayi can. Kar ki manta shi ne wanda ya tabbatar da tare da jagorantar wato wannan haɗaka har ta kai wato matsayin da take a yanzu. Yana mai tabbatar miki a fitar shi jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma wato Peter Obi, ƙwarai da gaske wannan abu ne wanda ya ɗan haifar mana da matsala, amma ina mai tabbatar miki cewa ba abu ne wanda zai zama cewa wai jam'iyyar haɗaka ta rushe ba. Jam'iyyar haɗaka tana nan, kuma batun da suke ikirarin cewa shine hujjar da ta sa suka bar wannan tafiya na batun kyasa-kyasai na kotu, wannan mu muna gani gaskiya ƙwarai da gaske ba hujja bace da za su sa ƙwarai da gaske lokaci ɗaya ka shiga ko kuma ka fita, inda ka shigo da sallama kuma ka fita ba sallama. Domin ko za ka ɗau irin waɗannan mataki, mataki ne wanda dama ita gwamnatin tarayya kowa ya san cewa take amfani da kotuna domin ganin cewa wannan haɗaka ba ta yi ba, domin ba ta da wani babbar barazana da ta wuce wannan haɗaka. To in dai har dan al'umma ake
To kenan Abdulrashid kana batun kana idan na fahimce ka kenan kana nufin babu wani tasiri da ficewar Kwankwaso da Peter Obi daga haɗakar ADC zai yi ga takarar Atiku Abubakar?
Ina mai tabbatar miki ba iya takarar Atiku Abubakar ba, tafiya ce ta haɗaka. Kar ki manta akwai ɓangaren CPC na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, akwai ɓangaren 'yan jam'iyyar PDP waɗanda aka zona da su kwanan nan, akwai ɓangaren isu wato shi mai girma Wazirin Adamawa, akwai ɓangarori da dama waɗanda suka shigo wannan haɗaka. Amma jigajigai 'yan takarkaru kamar Peter Obi da Kwankwaso da suka fita, ƙwarai da gaske matsala ce wanda a yanzu muke fuskanta ko muke ƙoƙarin ɗinke ta, wanda kuma yana mai tabbatar miki ba yana nufin haɗaka ta rushe ba, domin al'umma sun ga wannan haɗaka kuma sun karɓi wannan haɗaka kuma sun yarda cewa wannan haɗaka ita ce hanya mafi sauƙi da shugaba Bola Ahmed Tinubu wato za a karɓa, wato za a karɓe wannan gwamnati a hannunsa, duba da yadda ya fito da matakai daban-daban na musguna al'ummar Najeriya. Amma abin da nake ƙara faɗa musamman game da shi Peter Obi, za ki ga cewa an samu matsaloli da dama lokacin da yake cikin wannan haɗaka, domin baya mayar da hankali ko kuma ruhinsa kan cikin wannan tafiya. Kamar dama ƙwarai da gaske mun gano ko mun yi hasashen abin da ya faru zai iya faruwa. Abin da nake ƙara tabbatar miki, batun kotu ba hujja bace da za ta sa kawai wai ka fita daga cikin wannan haɗaka, domin duk wata jam'iyya da kika sani babu wanda jam'iyyar da ba a iya wato yin amfani da kotu ko kuma yin amfani da son ra'ayin 'yan jam'iyya.
To amma Abdulrashid, Haka Abdulrashid, kana cewa batun kotu da kuma rikici na cikin gida na ADC ba hujja bace da za ta sanya Peter Obi da Kwankwaso su ce shine dalilin su na barin ADC. Wasu na cewa akwai wata makarkashiya a ƙasa, wato Atiku Abubakar ya kasa yin haƙuri ya miƙa musu takara domin su yi takarar shugabancin Najeriya. Wasu za su ce me yasa Atiku Abubakar ya kasa shawo kansu kuma ya haƙura ya mara musu baya domin su su tsaya takara.
Ina mai tabbatar miki tafiyar nan ana yin ta cikin nasara, ana yin ta cikin haɗin kai. Shi shigowar injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda muke zargi ƙwarai da gaske kamar yana da wani manufa ne ya shigo, kuma da ya shigo aka fara samun wannan matsala ta batun takarkaru. Kuma kar ki manta akwai zarge-zargen shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da yake ganin cewa shi inda yana da rai irin su mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ba za su zo su yi mulki ba, saboda suna ganin cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka san matsalolin wannan ƙasa kuma za su magance. Abin da nake so ki gane shine ƙwarai da gaske akwai abubuwa na son zuciya, domin duk wata jam'iyya da kika shiga babu jam'iyyar da kamar yadda na faɗa miki a baya cewa za a iya amfani da ɗan jam'iyyar domin a fito da batu na shari'a. Yanzu ita kanta jam'iyyar NDC ɗin da aka koma, su suke ikirarin sun koma, akwai batu na shari'a wanda aka yi wannan jam'iyya ba bisa ka'ida ba, wanda aka ce akan court order aka yi wannan jam'iyya ta NDC. To in dai batu kake na shari'a, ina za ka fita daga inda wato ake da rikici na san wato na cikin gida, kuma ka koma inda ita jam'iyyar ma kanta ga kotu nan ita ce kai har yanzu ba wani wanda dan zai iya nuna miki court order ma da ta wannan jam'iyya. Su kansu da suke ikirari ba za su iya fito miki su ce miki ga court order, ga copy kamar CTC, certified true copy na wannan order ba. Yanzu haka idan kika je appeal court a matsayin ga ɗan Najeriya, za ka ne neman order idan kana so a rushe wannan jam'iyyar, za a rushe ta. So ina mai tabbatar miki batun wani kotu ko wani kes suna nema ne, suna neman hanya ne da suna ganin cewa sun samu abin da ya zama musu maslaha tsakaninsu da Peter Obi, za su zo su rushe wannan tafiya. Ina mai tabbatar miki wannan abu ba abin da zai hana wannan haɗaka ta ci gaba, kuma kamar yadda muka gani cewa al'amura suna tafiya har yanzu za mu fara sayar da fom ɗin 'yan takarkaru yanzu. Jiya in kika ga yadda 'yan takarkaru suka zo suka rufe ofis ɗin jam'iyyar ADC a nan Abuja, abin su ya baki mamaki. So mun san cewa wannan abu ƙwarai da gaske 'yan matsala ce ta ƙanƙanin lokaci, amma bata rushe haɗaka ba, kuma haɗaka tana nan, kuma za mu tsaya mu fuskanci abin da muka san cewa kotu, ko kuma za mu tsaya mu fuskanci abin da muke ganin cewa shari'a ce, wato za mu iya tsaya mu fuskance ta, kowa ya zo bayyana gaskiyarsa. Kamar yadda shi wannan na yaro na fi Bala yake ikirarin cewa shine shugaban jam'iyya da sauransu, da kuma batun da ake magana ana maganar wai za a cire ita rijistar jam'iyyar ADC, duk wannan barazana ce da muka sani gwamnatin tarayya na yi domin rusa wannan haɗaka. Don me yasa kai da kake ƙoƙarin fuskantar matsalolin Najeriya, Najeriya ta shiga matsalar da bata taɓa shiga ba a yanzu, kana magana ba za ka iya shiga jam'iyyar da za ta iya magance matsaloli ba saboda kotu?
To Abdulrashid, za mu dawo kan wannan batu da zargin da kake yi wa a gwamnatin tarayya.
Matsalolin
Idan na koma ga Dr. Habib, wasu na zargin cewa Tinubu ya siya Kwankwaso da Peter Obi ne domin ɓata tafiyar ADC saboda takarar Atiku Abubakar na barazana ga tazarcensa. Shin mecece matsayarka akan wannan zargi?
To, na farko mai bi kafin in fara za akan naki zargin, ina so clearly na dan yi responding to wani abu da shi ya faɗa. Kuma Allah ya sani mu ba mu da niyyar cewar mu mai da wannan abun personal, ya zama directly muna kallon wani ɗan takara akan dukkan maganar da za mu yi. Shi yasa tun farko kika ga strictly duk maganar da muka da ke mun tsaya akan hujjojinmu da dalilin da yasa a namu tunanin, wanda mu 'yan Najeriya muna da dama mu yi namu tunani, muna da dama mu zaɓi abin da muke ganin shine maslaha watakila gare mu ko ga mutanen ko ga al'umma ma generally baki ɗaya, bisa ga irin dama maybe da Allah ya ba mu ta mu tunani ma kanmu, mu ma wasu wanda suke bin wannan tunanin. Unfortunately, tun da abin ya fara mun yi ƙoƙari mai restraining kanmu, amma mutane, especially na shi Atiku Abubakar, suna ƙoƙari su sai da narratives a iya nasu tunanin da hasashensu wanda suke tunanin al'umma za su yi wannan tunanin. Amma ina so in tunatar da shi cewar a Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi tafiya kusan in ce tarihin tafiyar siyasar su gaba ɗaya da shi da Wazirin Adamawa, dole ka ce tare ya taso, domin duka sun yi takuna a lokaci guda, wanda shi daga baya aka zama mataimakin shugaban ƙasa, wanda kuma journey din siyasa din haka ya tafi, kuma kowa akwai nasa antecedent da tarihi na journey na tafiyar siyasa irin tasa. A bana tunanin cewar in har wani zai daga yatsa ya zargi Kwankwaso da cewar ko sell out ko kuma zama matsala a tsari na tafiya da ta shafi ɓangaren adawanci, wallahi ba na sa ran cewar wani daga gidan Atiku zai iya zargar Kwankwaso da wannan, sai dai in daman personally kana da wani naka lissafi na daban. Domin a tarihi na tafiya ta haɗaka gaba ɗaya sun taɓa samun kansu a jam'iyyar APC, wadda tare suka yi takara, wanda Janar Muhammadu Buhari, wanda yake daga arewacin Najeriya, ya samu damar lashe ita wannan takara, wanda shi Kwankwaso ya masa na biyu, Wazirin Adamawa ya na uku. Amma Kwankwaso ya tsaya ya taimaki a Janar Muhammadu Buhari har aka ci zaɓe, wanda Atiku bai yi wannan ba, ya koma ya tsallaka jam'iyyar adawa. Kuma idan kana magana cewar ba hujja ba ne ba saboda matsalar kotu mutum ya fita ya bar jam'iyya, me yasa shi Wazirin Adamawa bai zauna a PDP ba, jam'iyyar da yawa takara, saboda matsalolin kotu ta sa ya fita ya bar wannan jam'iyya? Ina ganin ya kamata mu zama rational, mu ringa duba abin da muke faɗa, domin a yanzu a tunani na 'yan adawa a ko ina suke, ba wai lallai a cikin jam'iyyar da kai kake ba ko wadda kai kake da control ko kake da ra'ayi a kanta. Ya kamata mu gane ba lokaci ne da za mu ringa sarar junanmu ba a yanzu. Lokaci ne da kamar yadda kai da ni da duk wani ɗan Najeriya ya yarda cewar akwai matsalolin da ya kamata a fuskanta.
To amma Dr. Habib, baka ganin cewa dole a samu sarar juna tunda kai an samu rarrabuwar kai a yanzu, sun raba kansu, sun raba gari?
To, ni abin da na sani, kamar yadda nake gaya miki, idan an ce coalition ko haɗin kai ko wani abu, ba lallai ba ne ma sai kana jam'iyya ɗaya. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, jam'iyyu da yawa a ƙarshen tafiyar zaɓe sukan iya deciding su ce ga inda ya kamata mu yi, in dai shi ne ƙudurin. Kuma wannan watakila shi zai raba wa gwamnati hankali ma ta rasa dukan da za ta yi, ina za ta daka.
To amma kana ganin idan ba haɗa kai an dunkule wuri ɗaya ba, ta ina za a iya yaƙar Tinubu, watakila da ake ganin cewa yana da gwamnoni fiye da 30 a hannunsa?
Na gaya miki, yaƙi ɗan zamba ne, kuma shi ma zamban yake yi. Ni a tunani na watakila fitar mu ma ta ba wa ita jam'iyyar ADC din dama ta lumfasa. Wanda kuma wannan zai iya ƙara ba mu dama haɗa a gurbin da za mu ga ya dace a ci ga abin da ya kamata ne. Amma abin da nake so da ke ki gane, idan zargi kake yi, open zargi, tun kafin mu shigo mutane suna zargin cewar duk wanda ya shiga jam'iyyar ADC ya shiga ne saboda ya zama yaron Atiku Abubakar kawai. Wani kuma wannan zargin, kamar yadda ake faɗa, mutane suna faɗar su sabra ne. Mutane suna zargin cewar a yanzu in dai san Najeriya yake yi, kamata ya ce ya zama uba a wajen kowa. Ya ba da dama mutane su gane in ma sun shigo ga role ɗin da ya kamata su yi play a ciki. Amma misali muna tafiya internal dynamics ita kanta na ita jam'iyyar APC, ADC din da muke magana. Yanzu kana magana cewar babu wani ɗan takara guda ɗaya a ciki. Maybe banda jagora na kawai da shi ya yarda. Babu mutum ɗaya da ake tunanin zai janyo wa juna. Mun yi magana da Amaechi, yana magana shi sai ya yi takararsa. An yi magana, in fact har wanda ya shigo daga ƙarshe ma yana magana ko mutum ɗaya ne Sai ya yi primary election da shi a cikin jam'iyyar. Magana ake ta haɗaka ta tunanin samun maslaha. Ya kamata a ce akwai template tun da aka haɗa takarar.
To Dr. Habib, haka 'yan Najeriya Dr.
Ana ji.
Habib, 'yan magana na cewa saniyar da ta ware ita kura kan ci. Shin kana ganin 'yan Najeriya za su sake yarda da ku bayan ficewarku daga ADC, saboda gaba ɗaya kamar an yi amanna cewa yanzu an samu wata haɗaka ce da za a tawo ta zama wata guguwa kamar yadda aka yi a zaɓukan baya, zaɓen da ya kawo shugaba, wato marigayi tsohon shugaba Muhammadu Buhari mulki?
To kullum abin da ni nake ƙoƙari a fahimta, waɗannan mutanen dukkan su ba su za su zaɓi kansu ba, 'yan Najeriya ne za su zaɓe su. Kuma abin da 'yan Najeriya suke buƙata shine su fahimci cewar su suke da power ɗin su zaɓi abin da za su yi su kawo canjin nan. Abin da kawai shugabanni ko jagorori za su yi shine za su iya ƙirƙirar alƙibla, ko ba haka ba ne ba, wanda kuma wannan alƙiblar watakila ta iya zama maslaha. So maganar da muke yi shine warewar Atiku, a warewar Kwankwaso da Peter Obi da samun kansa a cikin wata jam'iyya zai iya zama wata ƙarin ƙofa ce ta maslahar da 'yan adawa za su iya samu, ko da yau za a iya cewa an yi amfani da kotu ko da wani guri wajen rusa jam'iyyar da 'yan adawa suke cikin ta gaba ɗaya. Kuma na faɗa, wannan ba zai hana daga ƙarshe idan Allah ya sa ita wannan jam'iyya ta ADC ta samu nasarar tsallake wannan tarakuna da aka sa ba, ba zai hana inda gaske ake ba a ƙara samun haɗuwar da za a yi a yanke hukuncin me ya kamata a yi don a tabbatar an cire da shi shugaban ƙasa daga wannan gurbin. Amma zai iya zama danja a ce dukkan murhu na adawa ya tattaru guri ɗaya, ka ba wa gwamnatin Najeriya dama ta yi abin da za ta yi da mu, because in ta yanke hukunci ko ta yi deciding cewar ADC ba za ta shiga takara ba, kuma a ƙurarren lokacin da ba za a iya taruwa gaba ɗaya ba a yanke wani hukuncin da ya dace. To ina tabbatar maka da cewar maganar cewar ma a shiga a yi zaɓe an gama, Bola Ahmed Tinubu already ya riga ya ci zaɓensa. Amma maganar da nake shine ƙara buɗe wani wundunan da zai ba da damar 'yan Najeriya za su iya amfani da wannan wundan. In dai ba wani abu kake da shi a zuciyarka ba. Wayannan mutanen sun yi zaɓen su ma solo. Jagora na ya taɓa fita saboda matsaltsalin jam'iyya kamar irin wannan wanda aka yi a jam'iyyar PDP a wannan lokacin. On his own ya fita ya ɗauki jam'iyya, ya kuma gwada ya ba da sa'arsa daidai gwargwado. 'Yan Najeriya da suka yarda da shi a wannan gabar sun ba shi gudunmawa kuma sun zaɓe shi bisa ga yadda da shi da aka yi duk da kankantar lokacin da ake da shi. Haka shi kansa Peter Obi ya fita ya yi tafi jam'iyyar da yake shi kaɗai, ya kuma iya nasa ƙoƙarin.
Haka. To Dakta
Kuma wannan yana daga dalilin da yasa suka ƙara yadda da cewar ya kamata a samu fahimta, a samu haɗin kan da za a iya ba wa 'yan Najeriya abu guda ɗaya da za a iya dogara da shi a kai. Amma abin da nake ƙoƙari in faɗa a nan gurin, lokacin rigima a junanmu a yanzu ba shi ba ne ba, because duk abin da zaka iya jifa na da shi, wataƙila ina da wanda ya fi naka muni wanda zan jefe ka da shi. Amma tun da mutanen nan suka ɗauki hukunci on their own suka yi, abin da ni nake gani shine 'yan Najeriya a saka idanu a ci gaba da bibiyar abubuwan nan da ake yi, domin menene dama ake so a ba 'yan Najeriya su zaɓi abin da suke ganin shine zai zama musu mafita, kuma su zaɓi abin da a samu ma damar da za su yi zaɓen. Shine abin da yake da muhimmanci.
Haka, to muna To muna godiya Dr. Habib, saboda lokaci ya riga ya hararo mu, zan dawo ga Abdulrashid. A Abdulrashid, ka yi batu cewa a ɗazu ka yi zargin cewa gwamnati wato ta Bola Ahmed Tinubu tana daga cikin watakila waɗanda suke a baya ko kuma Ummul aba'isin kunna rikici a jam'iyyar ADC, domin shi Atikun yana da masaniya kan matsalolin Najeriya, zai iya fidda wa talaka kitse a wuta kamar yadda ku kuke gani. To kana ganin cewa ko kuma kana daga cikin waɗanda suke ganin cewa kenan Atiku Tinubu ya siya Peter Obi da Atiku Abu da Kwankwaso kenan domin kawo tasgaro ga takarar shi Atiku Abubakar ɗin?
Bara zan ɗan yi martani kaɗan akan batun shi ɗan uwana da yake magana cewa mai girma waziri ya bar PDP saboda shari'u.
A gurguje saboda lokaci ya riga ya hararo mu.
Wannan batu na shari'a ba gaskiya ba ne ba cewa shine dalilin da ya sa shugaban mai girma waziri ya bar PDP. PDP kowa ya san yadda ta koma a jihun gwamnati, kuma idan ana ƙoƙarin ganin tabbatar da wannan haɗaka dole a nemi jam'iyyar da ya kamata a ce an yi, tunda ita gwamnati ta ƙi ba da ƙofar a yi sabuwar jam'iyya. Kowa ya san cewa an shigar da wato yunƙurin yin sabuwar jam'iyya, duk da haka wannan gwamnati ta hana. So.
To kamar yadda kika faɗa, ƙwarai da gaske mun san cewa abubuwan da ke faruwa gwamnati ce domin a ga cewa wato akwai tambayar da kike na ɗan sha'afa, ƙarshe ƙarshen tambayar kika ce me?
Tambaya nake yi, na ce shin kai ma kana daga cikin waɗanda suke zargin cewa Tinubu ya siya Kwankwaso da Peter Obi domin ɓata tafiyar ADC saboda takarar Atiku na barazana ga tazarcensa?
A to ai ba mu ne muke zargi ba. In za ki ga cewa ra'ayin al'umma da yadda ya fi karkata, za ki ga cewa su suke yin wannan zance. Amma mu ba inda ta jikin waziri ko ta wurinmu da muka fito muke cewa wato wai saboda sun yi wannan hukunci cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya ba su wani abu ko wani abu. Al'umma waɗanda suke alƙalanci, suke kallon abubuwa kuma suke bibiya tare da ganin abin da ya faru a shekara ta 2023, shi jagora ya ɗauko jam'iyyar da ya san cewa ba inda zai je. Aka yi ya zo a haɗe a yi tafiyan nan wanda da yanzu ba wannan magana ake ba. Kuma an zo an ƙara yin irin wannan, gashi har an shigo ana ta tafiya an ɗauko ta hujja wanda mu muna ganin cewa tunda in dai har shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar zai tsaya, tunda ya ce mutum ne wanda ya kamata ya bar wato ya tsaya a gefe, wanda babu wani kundin tsarin mulki a Najeriya da ya fito ya nuna cewa dan kana da shekaru ko kuma wato lokaci irin na mai girma Atiku Abubakar wai ka matsa ka ba wani guri. Kai hasali ma a halin da Najeriya take yanzu, ai irin shekarun da kuma experience ɗin Atikun take buƙata domin Allah ya sa a ceto ta daga halin da take ciki. So kamar yadda nake faɗa miki, ƙwarai da gaske wannan ba wata hujja bace da za a yi amfani da ita domin ya zama cewa an yi abin da ya kamata a yi. Kuma mu ba ma musu wannan kallon, ƙwarai da gaske al'umma ne suke musu kallon cewa duba da irin abubuwan da suka ringa yi, ƙwarai da gaske suna da haɗin kai da baki da gwamnati. Kuma za a ga cewa shi kansa jagora, bara sauka a nan, shi kansa jagora za ki ga cewa ya nemi a yi mishi minista a wannan gwamnati ta Tinubu, bai ɓoye ba, ya bayyana ba so ɗaya ba so biyu ba cewa yana roƙon yana zai so a ce ya shiga ya haɗa ya aiki a gwamnatin Bola Tinubu.
To amma shin Abdulrashid haka
Wannan magana ba ɓoye ba ce, tana nan a bayyane, ya faɗa a jaridu, ya faɗa bayan da kafa wannan gwamnati. So akwai hujja ƙwarara da al'umma sai ganin cewa sun yi amfani da su wurin yin alƙalancin ganin cewa lalle shi wato injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kamar yana da wasu abubuwa na ƙarƙashin ƙasa tsakaninsa da Bola Tinubu waɗanda wasu ma shi ya bayyana su da kansu.
Haka, to a gurguje cikin ƙasa da minti ɗaya, shin wannan a cikin wannan tafiya a iya cewa ƙarfin Atiku ya ragu sosai ko kuma ya ƙara samun goyon bayan mutane ne?
Kamar yadda na faɗa miki a baya, ƙwarai da gaske mun so a yi haƙuri a tafiya nan guda ɗaya. Kuma wannan batun kotu ba zai zama hujjar da za ta sa ba za mu iya yaƙi tare ba. Ita kanta gwamnati in ta gan mu tsintsiyan mu maɗaurin mu ɗaya, wallahi yana mai tabbatar miki duk wannan abubuwan kotun kawai distraction ne. Suna amfani da su ne dama saboda a tona aya ta ji tsoro. Amma idan suka ga an yi tafiya a dunkule, ana tafiyan nan ga mutane suna barazanar tabbatar da canji, ba wani abu da gwamnati za ta iya yi. Kwarai da gaske wannan abu ba mu ji daɗin shi ba, kuma matsala ce a wannan tafiya. Amma kamar yadda yake ba ta rushe tafiyar haɗaka ba, tafiyar haɗaka tana nan, kuma muna jam'iyyar ADC da kamar yadda na ji wani kalamai na Buba Galadima yana cewa za a bar jam'iyyar ADC, ba inda Atiku zai je. Shari'a ba yau muka fara ba, kuma babu jam'iyyar da zaka je da baka fuskanci matsalar shari'a ba da kuma za a iya wato fito da shi. Ina mai tabbatar miki muna jam'iyyar ADC, mai girma Atiku Abubakar a jam'iyyar ADC zai takara, kuma jam'iyyar ADC za ta shiga zaɓen shugaban kasa da kuma dukkanin zaɓuɓɓuka na shekara ta 2027. Wannan tona aya da gwamnati ke yi ba za mu ji tsoro a kai ba.
Haka, to Dr. Habib, cikin ƙasa da minti ɗaya, ana ganin cewa rikicin cikin gida al'ada ce ta kowace jam'iyya, kowace jam'iyya tana da nata rikicin cikin gidan, kuma dan an tsallake ma wannan rikici za a je a fada cikin wani rikici ne. Cikin ƙasa da minti ɗaya, menene saƙonka?
Na farko dai, kamar yadda na fara, ina ƙoƙari in ƙara jan hankalin 'yan adawa especially su mutanen gidan Atiku Abubakar. Kuma ina mai tabbatar musu cikin girmama
A gurguje Dr. Habib, saboda lokaci ya riga ya kawo mu.
Cikin girmamawa ina tabbatar musu da cewar za mu iya ƙoƙarin mu tabbatar da cewar mun ƙyale abubuwan da muke ganin kamar ba su ba ne offshore, amma in aka kai gaba wataƙila za mu kai gabar da za mu ringa responding appropriately. Abin da nake faɗa a nan shine mu burinmu, kuma har yau har gobe wannan shine buri.
Jagoranmu abin da ya sa a gaba shine ya ga cewar duk gudunmawar da zai iya bayarwa a tsarin da zai iya taimakawa a tabbatar da an kawar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shine abin da ya tsaya a kansa, kuma shine akan abin da za mu ci gaba da tafiya a kan shi. Kuma ko da yana nufin bai yi daidai da tunanin wani da yake tunanin kawai shi mu zo mu taya shi yaƙi ba ne ba, ko da bai yi daidai da tunanin wanda yake ganin cewar a babu wanda ya iya sai shi kaɗai ba ne ba, kamar yadda ya faɗa, a tsarin mulkin Najeriya ya ba wa kowa dama ya yi tunani ko ya yi takara. Shekarunka bai kamata su hana ka kai takara ba, amma in har za ka gayyaci mutane ka ce su zo ku yi kaza, to ya kamata ka zama very clear. In gayyata kai ka ce ka zo a kama maka ka zama shugaban kasa is very clear, amma kai magana a zuwa ya haɗaka, to ya kamata ka san mutane suna da ra'ayi, suna da tunani, suna da kuma abin da ya kamata su yi, kuma suna da hankali da mutanen da ya kamata su ma su duba wajen saka su a gaba. Amma abin da nake so in faɗa a gurguje shine al'ummar Najeriya a yanzu babban abin shine mu duba mai halin ƙasar mu take ciki, mai shugabancin ƙasar Najeriya nan suke yi, me ake yi ƙoƙarin a tabbatar da an rusa demokaradiyya gaba ɗaya. Kuma 'yan Najeriya su sani dama ta zaɓen waɗanda za su fitar da su daga cikin hannunsu take. Haɗaka kowace iri ce, in bata fito da tsarin da zai taimaka wa mutane su ɗauki alƙiblar da ya dace ba, to bana tunanin a takan nan za ta yi amfanin da ake buƙata. Ba kuma mu ne ko mutane ko kuma 'yan takarar ne za su zaɓi kansu ba, al'umma ne za su zaɓi kansu.
Haka.
Saboda haka a duba halin da ƙasa take ciki, duba hukuncin da ya kamata a yi domin a tabbatar da cewar an ceto al'umma daga ciki baki ɗaya.
To muna godiya Dr. Habib. To masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan na wannan lokaci. Muna godiya da kuka kasance tare da mu. Dr. Habib Sale Mai Lemu, mai magana da yawun Kwankwasiya na ƙasa daga ɓangaren NDC, da kuma Abdulrashid Shehu, wanda shine kakakin wato ko kuma mai magana da yawun Atiku Abubakar na jam'iyyar ADC. Muna godiya malamai. A madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin har ya kammali ya zo gare ku, musamman ma Muhammad Tijjani Hassan, sunana Fauziya Dauda nake cewa mu kasance lafiya, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ma'assalama.